Rikita, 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 rikita. Shiri na al'umma, rikita rikita, al'amuran yau da gobe da rikita rikita, ilmantarwa, faɗakarwa.
Jama'a masu kallo, yau ma kamar kullum muna miƙa godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sake ba mu aron lokaci na kasancewa cikin wani sabon shiri na Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Shirin nan da ke kawo mana batutuwa daban-daban game da sabgogi, sakaci ko kuma ganganci a harkokin rayuwar yau da kullum. Yau shirin Rikita-rikita ya rikirkito mana da taron suna a cikin halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Shin dole ne koko menene dabara? Tare da ni a cikin wannan zaure,
Mai Jidda Muhammad Labbo.
Malama Mai Jidda Muhammad Labbu. Jama'a, ku kasance tare da mu don jin yadda wannan batu zai kasance. Malama Mai Jidda, shin taron suna musamman a cikin halin da ake ciki na kuncin rayuwar nan, shin me ya yi mafita ko kuma yaya abin ya kamata ya kasance?
To, alhamdulillahi, da farko dai shi taron suna ina iya cewa al'ada ne ba addini ba ne. Mu muka sa wa kanmu ya zame mana kaman dole. Bisa ga halin da ake ciki, a gaskiya taron suna bai zama dole ba. Saboda irin tsadar rayuwar nan da muke ciki, abinci ya yi tsada, kayan miya sun yi tsada. Wasu sukan yi wannan abun ne cewa gudun kar a goranta musu cewa a an yi suna babu komai. To wannan gaskiya ba mafita ba ne. Idan aka taru aka raɗa wa yaro suna, ko da a masallaci ne aka raɗa wa yaro suna, wannan ya wadatar. Saboda wani fa a yanayin nan da ake ciki, baka gayyace shi ba ma wallahi zai zo. Kuma ko da za ka ɗora kana saukiya, kana ɗora kana saukiya, za ka wuni fa ba za a gama ba. So iya abin da ya wadace ka, ka yi iya abin da ya wadace ka, ba sai ka shiga wani hali ba. Ka tuna ba fa an watsa suna,
akwai ci gaba da
akwai ci gaba da tafiya na rayuwa. Don haka nan bai kamata mu mai da shi dole ba.
To jama'a, kun dai ji daga bakin Malama Mai Jidda. Taron suna ta ce farko ma dai al'ada ne, ma'ana abu ne waɗanda mutane kawai suka ƙudurta ransu a kai ake gabatarwa. Addini bai zo da shi na dole sai ka tara mutane ba, amma idan kana da wadata aka ce ka tara mutane su taya ka murna. To kwatance da halin da ake ciki yanzu. To Malama Mai Jidda, menene mafita ko kuma shawara ga musamman iyaye mata waɗanda su ne suka fi haƙiƙancewa akan su fa sai an yi wannan taro?
Na gode da wannan kalman da kai cewa iyaye mata su suka fi haƙiƙancewa. Gaskiya ne, saboda akasarin kashi 80 na maza wannan taron bai dame su ba. Amma bisa ga al'adan da mu mata muka ɗora wa kanmu, sai ka ga wata matan ta fitini mijinta, dole fa sai an yi wannan taron sunan. Ba ma abinci kala ɗaya ba, iya za ka ga mata ce ita ga iya yawan abincin da take so a dafa, sa'an nan ga iya yawan suturu da take so a yi, ta sa wannan kafin yamma ka ga mace ta sa 10, 8, 6, ta shiga tana fita, wanda bai zama dole a gare ta ba. To kaga idan namiji ne mai son ya ga bai son ɓacin ran matar shi, sai ka ga ya zo ya shiga wani hali, ko kuma ma daga ƙarshe in babu me za a tafi, za a je cin bashi. Yauwa an ci bashin suturu, an ci bashin abinci akan abin da bai zama dole ba, da an yi an watse, sallama yau sallama gobe, hawan jini ya zo ya hau kanku.
To jama'a, kun dai ji yadda wannan tattauna ya kasance. Kafin mu yi sallama, Malama Mai Jidda, to wannan shawara za a ba magidanta dangane da wannan taro na suna?
Eh to, shawaran da zan iya ba magidanta akan taron suna, musamman ma a irin halin nan da muke ciki na tsadar rayuwa, shine yanda ya zo mu fuskance shi a haka.
Ko ba gaskiya ba? Mu mata, ko da mai gidanki yana da ra'ayin cewa a yi kaza, in dai har kina son shi, kina ƙaunan shi, za ki ce a'a wane, mu yi iya abin da ya wadata. Ke kanki sabon ɗinki fa ni a gare ni ba dole ba ne. Ki wanke wanda da kike da shi, ki sa abinki. An daɗe, a wance tsofaffin kaya ta sa, a'a ba a yi wani abu, kar ki damu da su, saboda idan kika shiga wani hali ba wanda zai zo ya fitar da ke a ciki. Don haka a taƙaice, a shawarce, ka yi abin da yake wadata a gare ka ba tare da ka shiga wani hali ba.
To jama'a, mun ji wannan shawara, ma'ana kar ka kuntata a inda Allah bai kuntata maka ba, daidai ruwa daidai gari. Jama'a, da haka za mu ja birki mu dakata, ba dan mun kasa ko dan mun gaza ba, sai domin mu ba ku daman tofa albarkacin bakinku ta hanyar bibiyar mu a shafinmu na SME TV Hausa a Facebook ko kuma SME TV Naija a shafinmu na YouTube. A ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin shirin Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Malama Mai Jidda, mun gode da amsa gayyata.
Ni ma na gode.
Jama'a, a shakata da wannan, sannan mu huta lafiya.
I don't want peace.